To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wani bincike a nan Kano kuma daga bakunan dilolin ƙwayoyin ajigarau sun bayyana cewa duk da tsananin rayuwa da rashin abin hannun da ake fama da shi, mata sun kera maza wajen sayan magungunan tarin, musamman ma dai kodin, idan aka kwatanta da baya da sai dai an saya a rage musu. Wayo. Digirin tsi akan ce ba a rasa na Allah, yayin da al'umma ke ci gaba da kukan rashin abin kaiwa bakin salati. Wata baiwar Allah a nan Kano ta bayyana cewar ta ɗauki aniyar ci da mutum 50 a kulli yaumin domin kuwa su ma su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. An kuma wai da mace ta haifi mace, an hauri mun jaɓa aka kuma faɗo a na gafiya. Sanda aka zo auren wata budurwa da babanta ya ce idansa idan 'yan biki masu rawar sabada suka kuma zo masa gida, to fa lallai daga wadda za a tsinto ta a gwaram sai wadda sai ta dangana da Gamboru Ngala. Ikon Allah. Masu daga bisani idan Allah ya so mu karkare shirin a yau da rahoton yadda 'yan mata ke kokawa cewar a halin yanzu fa ɗan unguwan da samari ke musu sun matsa hannu, da zarar makin fara murmushi da kwarkwasa sai ki ga gogon ya fara muzurai da zumbura baki. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Hausawa dai kan ce duk dukan da za a yi wa jaki ta jiya ne, gwari-gwari dai an shafa sama da shekara guda ana kai ruwa rana da koke-koke da abin da 'yan Najeriya ke cewar an shiga wani matsatsi da damuwar da har yanzu masu ƙarancin shekarun da ba su wuce 40 ba, da wuyar gaske wani ya iya baka labari filla-filla yadda aka ji makamancinta a baya. Al'amarin da a halin yanzu ya jawo rikice-rikice iri-iri, kama dai daga iyalai zuwa iyalai, 'yan uwa da 'yan uwa, batun aboki da aboki, ba ma a wannan batu. Kuma duk waɗannan fa mai sauraro zance ne kawai ake yi ta neman abin kaiwa baka. Lamarin da ke ci gaba da ɗaukan sabon salo wanda ya zuwa yanzu dai cin abinci a Najeriya tsakanin talaka ka cika ƙoshi har sau uku tamkar zuwa sauke farali ne baka da ko sisi, kaga kenan sai mai rabo. Ga misali a wata ƙwarya-ƙwarya tattaunawa da filin ƙwaryar ƙira ya yi da wasu 'yan kasuwa a nan Kano sun bayyana cewa lamarin fa ya tsananta ya wuce duk tunanin mai tunani, musamman ma da yadda masu nuna ɗan hali a kasuwanni ke ci gaba da ƙaruwa. Kuma wani abin damuwa da ɗaga hankalin mai sauraro shine wanda duk ka kalla a tsakanin jerin ire-iren waɗancan mata da maza, musamman ma dai masu ƙarancin shekaru, zaka ga babu wanda ya yi kama da dama dai can ɗan hali sana'arsa ce, wanda kuma da ka turke mace ka fara ƙwama mata tambayoyi sai ta fashe maka da kuka tare da cewa ta baro 'ya'ya kaza a gida ba su ci komai ba, mijinta kuwa yadda ya shigo gida jiya yau ma dai haka ya fita. Kai karuwar lahi ma a irin waɗannan 'yan kasuwa akwai waɗanda suka shaida mana cewar an doshi watanni 6 mijin nata ma ta rasa inda yake, wanda kuma duk irin cigiyar da za ta yi ta yi cigiyar ta yi cigiyar, amma dai har yanzu shiru kake ji. Ya kuma batan dabo tare da barin ta da ɗan mutum 8 wanda a halin yanzu cinsu da shansu duka a doron wuyan ta yake. To sai dai a irin hakan ne ma wata baiwar Allah a unguwar Hotoro Ramin Kwalabe da ta buɗe wani shafin WhatsApp domin tattara taimako mai taro mai kwabo daga masu aniya ta bayyana cewar dalilin dai shine dafa abinci da kuma bawa masu buƙata, kamar dai da gurare daban-daban masu fata da kuma masu zuciyar taimakon ke ci gaba da yi.
Aisha Adam.
A wace unguwa kike?
Ramin Kwalabe.
To me ya kawo ki nan gurin?
Karɓar abinci. Muna gode mata, Allah saka da alheri, da masu taimaka mata duka. Allah ya saka musu da alheri.
Sunana Tijjani, ni almajiri. Na zo karɓar sadaka saboda ana taimakon mu sosai.
Ire-iren Wannan lamura dai yana ci gaba da bayyana irin matsanancin hali da kuma kuncin rayuwar da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskanta, musamman ma da yadda a halin yanzu hatta batun burodin nan da ake rabawa a unguwanni daban-daban a cikin ƙwaryar Kano. Akwai mutumin da makon da ya gabata filin ƙwaryar ƙira ya tuntuɓe da shi a hanya, wanda ya bayyana cewar ya taho ne tun daga unguwar Shekara domin da ya bin layi ya zo ya karɓi wancan burodi. To amma dai a irin haka ne rashin sa'ar bai samu guda ba sai rabi ya samu, wanda kuma yana gaggawar ya koma gida domin da ya kai wa iyalansa su shida, biyar mata ɗaya namiji, wanda kuma namijin Allah ya jarabce shi da larurar ƙwaƙwalwa shekaru 29 kenan da suka gabata, balantana ma amfanar kansa ko kuma wani daban, wanda a halin yanzu batun lafiyar sama ake jujjuyawa. Yayin da a nan kuma an dambata tsakanin wani magidanci mazaunin unguwar Sabuwar Madinan Kano da kuma matarsa da jami'an hukumar ta Hizba, da har sai da ta kai ga hukumar ta Hizba ta shiga tsakani domin dai shawo kan lamarin. Al'amarin dai a cewar matar tasa ya samo asali ne tun bayan da aka saka ranar auren yarsa ta biyu, wanda a cewar matar tasa ta kasa gane gaba ballantana baya, domin ko dama dai tun da aka zo batun auren ta lura cewar mijin nata baya son auren da shi wancan da za ta aura. Al'amarin da a cewar ta ya shiga wani salo na yi masa aiken cikin dare tare da jaye-jaye har ma da kulumboto iri-iri. Duka dai a yunkurin uban yarinyar na tarwatsa harkar ma baki ɗaya. Har ma dai daga bisani ya fito ra'ayil aini tare da ambata cewa tun da dai ya nuna baya son auren, ita kuma da ƴan uwanta sun dage sai an yi. To fa duk matar da ta sake ta zo masa gida da sunan ta zo taron biki, to fa da yawan su sai dai a tsinto su a Gamboru Ngala. To sai dai bayan an dangana da hukumar ta Hizban ne, jami'an hukumar ta Hizba kuma sojojin ma'aiki an ja aya an ja hadisi, daga ƙarshe dai da ƙyar aka samu aka tausa wannan mutum, tare kuma da kwama masa tambayoyin cewa shin ko akwai wani dalili da addinance da ya nuna baya son wannan aure. A ƙarshe dai babu amsa. Babban dalilin da hukumar Hizba dai ta nuna amincewa tare da ba da umarnin cewa a ji a ɗaura wancan aure. To sai dai gogan fuskarsa amurtake ga abin da yake cewa.
Saboda kawai ni ban amince ba wannan abun, saboda na ce a bincike ce ba a bincike ba, ita ce Hizba ma ta yi kaɗan. A gane ko kuma a yan ya gane wallahi wallahi kiyaye kawai da Allah rufa asiri kawai.
Ita kuwa mahaifiyar amarya Tubi ta bayyana cewa ta gode wa Allah da kuma duk irin yunkurin da hukumar Hizba ta yi wajen ceto 'yarta daga wannan gada zare, da ta ce har ya zuwa yanzu babban abin da ke damunta a rai shine mahaifinta ne fa da ya haife ta ke neman tarwatsa auren 'yar tasa.
Ina farin ciki kuma ina wa Allah godiya da waiwar da Allah ya yi mini, tunda har Ubangiji ya ba da ikon da na samu nasara a kansa. Alhamdulillah rabbil alamin. Kuma ina roƙon Ubangiji ku taya ni da addu'a akan jifan da yake yi mana kala kala, ko istihara ko kai za ku ga abubuwan da yake yi mana.
Malam Anas Muhammad Madabo shine wakilin babban kwamandan Hizban na jihar Kano, ya bayyana cewa dama irin wannan salo na daidaita iyalai a duk lokacin da aka samu wani saɓani gagarumi, hukumar Hizba aikinta kenan.
Kuma Hizba ta yi bincike akan wanda zai auri yarsa, kuma an tabbatar da mutumin kirki ne. Yan uwansa, uwansa da kuma baban matarsa duk sun tabbatar da haka. To yanzu da ya zo ya ƙi a da kansa, yanzu ya jingina wa auren zuwa ga wayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Insha Allah zai aurar da ita, kuma za mu ci gaba da monitoring da sa idanu akan abubuwan da yake akwai. ‘'Ya'yansa da yake yi musu baki, yake musu abin da bai dace ba, shi ma yanzu mun ɗora shi akan hanya. Ya ce insha Allah zai ci gaba da kula da su.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa bari mu leƙa can jihar Legas, yanda yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar ke bayyana yadda ta tafke wani ango sabon jini wanda ya hallaka matarsa a daren da aka kawo masa ita. To sai ɗaya daga bayanan farko da ya fara amansu a gaban 'yan sandan ya bayyana cewa wai ai tun a daren farko ya gano cewa matar tasa bata rabu da tsofaffin samarinta ba. A don haka ne ma ya ce bai ga wani dalilin ci gaba da zama da ita ba, a sanadin hakan ne ma ya ga gara aibi babu. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Tun da fari dai, jami'an 'yan sanda ne suka damƙe magidancin da ake tuhuma mai shekaru 34 a duniya bisa zarginsa da dabawa matarsa wuƙa wacce ke ɗauke da juna biyu, tare kuma da cinnawa gawar tata wuta. Lamarin dai ya afku ne a yankin Ikorodu da ke jihar Legas a ranar Juma'ar da ta gabata da misalin ƙarfe 1 na rana, bayan da wata sa'insa ta ɓarke a tsakanin su. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa sabbin ma'auratan sun yi aure ne watanni 3 da suka gabata, wanda rikicin nasu ya samo asali ne bisa zarginta da yake da cewar tana cin amanarsa wajen kula tsofaffin samarinta, a inda ya ce hatta ma juna biyun da ke jikinta ta samo shi ne a yawon da take, a inda ita kuma ta musanta dukkan zarge-zargen da yake mata. To sai dai makwabcin ma'auratan da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa su wannan ma'aurata sun yi aure ne na yan uwantaka gwari-gwari dai, auren gida da ake cewa a watanni 3 da suka gabata, kuma Olajumeke tana ɗauke da juna biyu na watanni 3.
Wanda tun daga bayyanar samun juna biyun nasa ne dai, daga nan matsalar rashin fahimtar juna ta shiga tsakanin su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos, SP Benjamin, ya tabbatar da faruwar wannan mummunan lamarin, wanda ya ce tun bayan samun labarin ne dai suka damƙe wanda ake zargin, inda yanzu haka suka mika shi sashen bincike na manyan laifuka. Da zarar kuma an kammala bincike, zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Turkash, to dama dai wata miyar ai sai a makota.
To Indo, fatan dai har kullum Ubangiji ya kare mu da faduwar kuttun fitsari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.